Mutum da Duniyarsa, kashi na 16. Alhamdulillah. Ba don wajen babu jama'a da yawa ba, da sun tara 'yan kallo ba na wasa ba. Filin Abdul Marubuciya har ila yau daga taskar ɗan Hamza, Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi, in dai ba na manta ba dai. A hoto da muka tafi dai cikin littafin Mutum da Duniyarsa kashi na 15 ɗin, inda muka kwana kenan. A can gida kuwa Jidda duk ta kasance wani irin sukuku, duk tsokanar da Anti Nafisa take mata bata kula su ba, da yake ba taro za a yi ba, wani ba wani kwalliya ta yi ba, ta dai ɗan yi wanka ta sa sabon ɗinkin ta, a zaune take a ɗakin su, ta zabga uban tagumi tana tunanin rayuwarta, wai yau ita ce aka ɗaura wa aure sau biyu a cikin shekara ɗaya. Rayuwa kenan mai tafiya cike da jarabawa da ƙalubale. Duk da ba taro za a yi a gidan nasu ba, amma yana cike da maƙwabta. Ko da 'yan ɗaurin aure suka dawo daga ɗaurin aure, aka yi ta buɗe-buɗe, waɗanda ma ba su shigo ba suka shigo, aka gaggaisa, suna yi wa Umma Allah sanya alkhairi. Bayan su Uncle Yahaya sun gama cin abinci ne sun fara tattaunawa ta yadda za su ɓullo wa Abba. Suna cikin magana sai ga 'yan sanda sun zo, wai za su tafi da Uncle Yahaya. Abba ne ya kai ƙaransa akan ya aurar masa da ya ba tare da sanin shi ba. Wannan lamari kam ya girgiza kawunan su baki ɗaya, su kawo ma haka. Ba tare da an bari Ummu da suke cikin gida sun sani ba, Uncle Yahaya da Kawu Bile suka bi 'yan sanda zuwa station, inda anan suka tarar da Abba yana zaune a ofishin DPO. Jin da DPO ya yi zancen na family ne ya sa ya ce to su sulhunta kansu a ofis kawai, amma Abba ya ce shi bai amince ba, shi dai kawai sai Sheikh Aliyu yanzu nan ya sakar masa ‘yarsa. Su Kawu Suraja kuma suka ce bai isa ba, yayi kaɗan. Nan fa rikici ya tashi, Kawu Suraja suka ce bai isa ba, yayi kaɗan, inda rikici ya tashi ya harkume sosai. Babu wanda Abba yake harara sai Uncle Yahaya, yayin da kuma yake ta datsa masa magana. Su kawo kuwa yake sakar musu maganan da duk ta zo bakinsa. Har dare suna station ana abu ɗaya, su kuma polisawa duk yau kansu ya ɗauke zafi, sun tsaya raba wannan rikicin, yayin da Abba rikicin su Abba ya ɗauke wa kowa hankali, ba su yi aikin komai ba. DPO jin mijin da yarinyar ta aura ne ya saka shi ƙin goyawa. To shikenan dai, shikenan dai, shikenan. DPO dai jin mijin yarinyar da ta aura ne yasa ya ƙi goyawa Abba baya. A ganinsa babu mutumin kirkin da zai ce ba zai buƙaci haɗa jini da Malam Abdulra'uf Maina a ƙasar nan baki ɗaya ba, musamman ma a ce ɗansa Sheikh Aliyu ne mijin ɗin. Shi yasa ma ya ƙi amincewa bare a kira Sheikh Aliyu, domin a ganinsa wannan wulaƙanci da zubar da kiman Abba ne. Daidai lokacin da abin dai da DPO kansa yana neman ɗaukan zafi, sai kawai ya kira yaronsa ya masa inkiya akan a nemo maganin bacci mai kyau a lemo ko ruwa a kawo wa Abba. Ba da dadewa ba kuwa aka kawo wa Abba lemu, yana ta kumfar baki tare da ɗagawa yana hura hanci, an girmama sa. Daga nan kuwa fara zuƙar lemu, sai masifa yake, babu wadda aka ba wa auren sai shi kaɗai. Ai kuwa mintuna kaɗan bacci ya ɗauke shi, sai sauke ajiyar zuciya yake bingire a wurin kafin su Uncle Yahaya su yi wa DPO godiya. Babu godiya tsakaninmu, wannan yi wa kai ne. Na fahimci Alhaji baya tare da hankali da nutsuwansa a yanzu. Babu uba mai mutunci da hankali da ba zai so haɗa jini da wannan ba, bare har ya bijire ma wannan ni'ima. Shekaran jiya muka yi wani kes makamancin nakun nan. Uba ne baya son ‘'ya'ya mata, ita kuma matar tashi ta haifa masa ‘'ya'ya mata, wai a ganin shi wahala ne. A yanzu cikin hukuncin Allah ko ‘'ya'yan ɗin wata sai ta auri hamshakin mai arziki. Shine da ya ga haka kuma shi kuma yana cikin halin matsin rayuwa, sai ya dawo zai ma uwan fin ƙarfi, ita kuwa ta ce bai isa ba. To rikici dai yayi rikici har ya kawo su nan station ɗin. To shawarin da zan baku a nan shine ku samu likitan da za a yi ta masa alluran bacci da magunguna har izuwa ranar da za ta tare, sai ta tare tukunna. Bai kamata ma ku bari dangin mijinta su ji wannan shirmen nasa ba, domin zubar wa ‘yarku mutunci ne hakan ɗin. Zuwa lokacin da za a ɗauka ya dawo hayyacinsa, ta riga ta jima a gidan mijinta. To daga nan kuwa rikicin shi da wannan alhajin da ya ci bashi kaɗai zai ɗauke masa hankali ya manta da batunta. Abin da za a yi kenan. Sun amince da wannan shawari 100% wadda DPO ya basu. Daga nan suka yi ta masa godiya suka wuce tare da fatan gamawa da duniya lafiya. 'Yan sanda suka sa musu Abba a mota har gida Uncle Yahaya suka kai su. Hajiya Hindu za ta musu masifa da ke ba su shiri da ita ya taka mata birki akan cewar zai mata rashin mutunci kwata-kwata.
Likita zai zo ya duba shi, bai da lafiya, suka tafi. Uncle Yahaya ba su faɗa wa kowa halin da ake ciki ba, har su Umma, don ba su so su ɓata musu farin cikin su. Washe gari kuwa suka hau Suraja, suka yi musu sallama, suka kama hanyar garin Adamawa akan ta zauna. Bayan sun mata nasiha akan ta zauna lafiya da mijinta da abokiyar zamanta a wannan aure da ta yi, kowa na kyautata mata zaton alkhairi da samun kwanciyar hankali a gidan mijinta mai ɗorewa har abada insha Allah. Ta dai sha kuka kam sosai. Su yaruwar yanayi aka bar su suka fara gyaran yarsu. Don haka tun a washe garin ɗaurin aure suka fara gyara Jiddo don uncle lungu da saƙo, domin a zaton su Jidda ta rasa budurcinta a aurenta na farko, yayin da ita kuma ba mai yawan surutu ba ce, ta kasa faɗa musu babu abin da ya shiga tsakaninta da Alhaji Garba. Sai dai a gefe guda Umma ta riga ta karanci halin yaranta tsab dukansu, ta san tabbas babu abin da ya faru da ‘yarta. Umma na mamakin rashin zuwan Abba har tsawon wannan kwanaki, ta kasa haƙuri ta tambayi Uncle Yahaya, ya ce mata ai Abba bai da lafiya ne. Allah sarki, aka ce tsakanin mata da miji ko wuƙa wuƙa suke sai Allah. Duk sai ta ji ta shiga damuwa, har ma ta sa lallai kam za ta je ta duba shi. Uncle Yahaya ba ta shawara ta yi zamanta. Daga baya kuma sai ya ga ai idan ya yi haka ko ta haƙura hakan ba zai mata daɗi ba, ta haƙura ne ba don taso ba. To babu damuwa, za mu je mu duba shi ko don kau da hankalin mutane. Baki ɗayansu iyalan gidan ɗin har da Uncle Yahaya suka ranka ya duba Abba. Duk da dai sun iske yana bacci. Hajiya Hindu sai cika da batsewa take, babu wadda ya fita kanta daga cikin su banda Balu da take ta yanka mata mugayen baƙaƙen maganganu da habaici ita da Gajiram. Sai da Umma ta tsawatar musu cikin harshen Kanuri, duk da dariyan da yake cin Zara da Walida ba su samu damar yi ba saboda mugun doka da Umma ta hana ta sa musu na shiga hurumin manya. Tun suna ƙanana ba ta taɓa bari su shiga hurumin manya, ba ta ba su damar da za su ci zarafin ko da na ƙasa da su ne, balle wadda ya girme su. Ko bisa kuskure idan kuwa ka ci zarafin wadda ya girme ka ko ka shiga hurumin manya, to a ranar za ka ci uwarka a wajen Umma da ɗan banzan duka. Tsakanin su Umma da su Khalifa kuwa ko gaisuwa ba su samu ba, hasali ma ɗauke kai suka yi suka ci gaba da kallon ƙwallon su suna ihu da hayaniya kamar ba ubansu ne ke kwance ba lafiya ba. Su ma su da babu wanda ya shiga harkar yaran. Umma ce ma kawai ta yi musu magana suka yi watsi da ita, duk da sun san matsayinta sarai a wurinsu na matar ubansu. Ita ma daga nan ta yi shiru. Hajiya Hindu tana ji bata tsawatar musu ba. Ba su daɗe ba suka kamo hanya suna dawowa. Umma ta hana kowa magana, balle har ma a sa zancen zuci, bare har a sa abin a rai ya zamo na ɓace rai. A can gida kuwa Maimunatu da ta kwantar da hankalinta a gaban jama'a da mijinta, amma in dai ta kasance ita kaɗai to takan sha kukanta ta ƙoshi har ta gode wa Allah. Amma dai a kullum addu'arta shine Allah ya ƙara mata juriya da haƙuri da dangana, ya kuma ba su zaman lafiya da amaryar da za a kawo mata. A ranar ɗaurin aure da kanta ta shirya mijinta ya tafi wurin ɗaurin aure, yayin da yake sa mata albarka da nuna mata tsantsar ƙaunar da yake mata. Yana fita kuwa, saboda kiran da Malam Mustapha ke masa ne, ta rushe da matsanancin kuka. Shikenan yau mijinta ya zamo nasu su biyu, komai nasa yanzu sai an raba, sai sun raba da wata kenan, babu dama ita kaɗai, duk wani abu sai an raba. A wannan halin Anti Rukayya da Anti Siyama suka zo suka tarar da ita, suka zauna suka lallashe ta tare da mata nasiha mai ratsa jiki wadda ya sa ta ɗan ji sanyi a ranta. Ko babu komai dai ‘yan uwan mijinta da ‘yan uwanta sun ba ta kalma mai daɗi. Yayin da su Hassana suka zo suka yi turus ganin su Anti Rukayya a gida, wadda hakan ya sa suka kama kansu. Suna gidan ɗin har su Aliyu suka dawo daga ɗaurin aure, nan suka shiga masa addu'ar Allah sa alkhairi tare da fatan zaman lafiya da kuma Allah ya ba shi ikon yin adalci. Duk yanda ka so ka karanci Aliyu baka isa ka karanta ba, domin babu wani zumuɗin da yake yi kwata-kwata, ba za ka fahimci komai ba. Abinsa yana nan a danne a zuciyarsa saboda bai buƙatar ran matarsa ya sosu. Daga ƙarshe ma ya ja a barsa suka shige ɗaki suka ci gaba da faranta wa junansu rai, domin ya kula yanayinta ya nuna alamun ta sha kuka. Idanta kaɗai da ya kalla ya isa ya shaida masa haka. Hakan da ya mata ne yasa kawai ta ƙara samun nutsuwa ta saki jikinta. Har dare suna nan suna ɗaki a nanike da juna. Su Anti Siyama kuma suna nan a gida suna hira da sauran 'yan uwansu da matayen yayunsu da suka zo daga baya. Wasa-wasa dai sai da suka wuni, domin kuwa ƙaramin shagali suka yi a cikin gidan, amma dai matar gidan tana can tana lanike da mijinta.
Sai da yammaci tukunna da ya fita yana bata kulawa tare da nasiha da sauransu. Sai da yammaci da ya fita ne ta dawo cikin 'yan uwanta, inda su ma suka ci gaba da nuna mata haƙuri da dangana da kuma yadda za ta bi a matsayinta na babba. Ko kin taɓa? Wayyo Allah. Ba kuma ba su nuna mata cewar wai ta wani abin da ba daidai ba ko kaɗan. Kowa dai yana faɗa mata ne da nasihar da ya dace da kuma matsayinta na babba, ta riƙe girmanta, shine mutuncinta a gun mijinta da abokiyar zamanta. Kar ma ta shiga lamarin da bai shafe ta ba. Mutuncinta kenan har a gun danginsa da ƴan uwansa duka. Aliyu kam tuntuni da ya yammaci ya bar musu gida, bai dawo gidan ba sai dare. A lokacin ne kuma yake jin ya kamata ko da a waya ne ya ji muryar amaryar da aka ɗaura musu aure, tunda an riga an ɗaura, yanzu haƙƙinta ya rataya a wuyansa, dole ne ya ji lafiyarta. Ko kaɗan bai bari wannan tunani ya yi tasiri a ransa ba da zai bashi damuwa har ya bashi matsala da matarsa ko ya hana shi ba ta kulawa. Amma ko a fuska bai nuna ba, bare har ma a fahimci yana tunanin amaryarsa. Ita da take ta yawan sako masa zancen amaryar ne ma har ma take tambayansa, wai ka bani namban amaryar tawa mana. Kwanciyansa ya gyara tare da kallon ta ya ce, Maimuna kenan. Kanwar nan taki bana zaton ma tana da waya kwata-kwata. Haba dai, ta yaya? Me zai sa haka yaya? Ban sani ba ne ma. To ina ga dai kaman dai gidansu, dokan gidansu ne haka. Hana ta riƙe waya akai, don duk ƴan uwanta ma ban taɓa ganin mai waya ba sai waɗanda suke aure. Shi yasa wasu iyayen suke hana ƴaƴansu riƙe waya. Hakan kuma suna da gaskiya, duk da wani lokaci riƙe wayan baya hana, rashin riƙewan baya hana ɓarnan da zai faru, sai dai kawai mu ci gaba da addu'a. Hakan ne kam. To ni ban ga laifinsu ba, duk da haka hakan ɗin ma zai iya ƙara ba wa yaro damar abubuwan da aka ɗora shi a kai. Amma dai ya kamata yanzu kan a barta ta riƙe waya. Zan yi ƙoƙari na siya mata ko da ƙarama ne kafin abubuwa su warware. Dan gaskiya kin san dai aikin da nake ɗan yi ba ni da isasshen kuɗi. Ina ga dole yanzu kan zan karɓi wancan aikin da aka yi min tayi ɗin nan, tunda nauyi ya fara yawa a kaina. Gashi nan muna sa ran ke ma za ki sauka ba da jimawa ba. Haka zalika kuma wannan sana'a ta sai da magungunan nan ba za ta riƙe mu ba, duk da dai kam dai akwai wadda Adil yake mana a Saudiya, don dai ɗawainiyar mu da sauran abubuwa zai isa, amma dai kan nauyin yana da yawa ya ƙaru. Dole ina gana haɗa da wancan aikin da aka yi min tayi ko zan samu damar sauke nauyin ku da kyau da kyau yadda ya kamata, ba sai kun nemi wani abu ko rasa ba. Yaya kenan, ba zan ce maka kar ka karɓa ba, tunda dama aiki ne mai kyau, amma mu sa lamarin cikin addu'a tukunna, nan da kwana kaɗan mu ba wa Allah zaɓi akan abin da ya fi alkhairi, ina ga zai fi. To shi kenan, amin amin matata, inda ya yi magana haɗi da jawo ta ya rungume matarsa. A gefe guda kuwa Alhaji Garba dai baya gari aka ɗaura aure, don haka bai san wainar da ake toyawa ba akan auren Jidda. Matarsa ko da wasa bata sanar masa ba, duk wayan da suke yi tana samun bayani ita kuma a wajen Hajiya Hindu. Har ma rashin lafiyar Abba da Hajiya Hindu bata san sirrinsa ba sai da Hajiya Deluwa ta ji tukunna. Washe gari da yammaci ligis Abba ya farka, sai dai jikinsa babu ƙarfi. Ganin ya farka, Hajiya Hindu ta kira Uncle Yahaya kamar yadda ya buƙata in ya farka ta sanar masa. Uncle Yahaya yana jin haka tare ya kira Doktan Abba Doguwa akan ya je Abba ya farka. Doktan Abba ƙwararren likita ne a asibitin Malam Aminu Kano, wadda DPO ne ya haɗa su da Uncle Yahaya, inda yana jin shirin da aka yi akan Abba ya canza musu shawari akan ba za a yi masa alluran bacci kawai ba, domin za ta iya cutar da shi. Za dai a bi wata hanyar da za a tsara mishi bayanin da ya kamata, ba kowane lokaci ne za a yi ta mishi alluran bacci ba. Wannan dalili ne yasa lokacin da doctor zai duba Abba ya sanar masa jininsa ya kai ƙarshen hawa, a zahiri kuma jinin Abba bai hau ba. Dr. Abbas ya ƙara da faɗin cewa, Alhaji, idan har kai hayaniya zuciyarka za ta iya kumbura ko kuma ta buga. In kuma ta kumbura to komai zai iya faruwa, mutuwa ko mummunan ciwon da ya fi wanda kake ciki yanzu. So don haka akwai buƙatar ka huta a gida na tsawon kwana ko kwanaki 10 domin mu ga yadda zai kasance. Ko da wani ne ya zo neman ka a ce baka nan, idan kuma ka amince Gidan kana ga zai baka matsala. To ni ina da wurin da zan je na killace ka, babu wanda zai san inda kake har ka samu nutsuwa. Da hanzari Abba ya ce, gaskiya hakan ma ya fi doctor, ka kai ni ko ma ina ne yanda zan samu nutsuwa. Ina ga zai fi mini hakan, kawai zai sa in tsira daga matsalan Alhaji Garba, don shi kaɗai ya isa ya sa na baƙunci kabarina a yau yau ɗin nan. To fa masu sauraro, kada dai ku manta muna cikin littafin Mutum da Duniyarsa kashi na 16, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul. Mamar Joli yar mutan Nijar Yamai ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Alhaji babu damuwa, Allah ya ƙara lafiya. Da wannan dabara ta likita ta sa aka samu damar killace Abba a waje guda domin samun Jidda ta samu nutsuwa ta tare gidan mijinta lafiya. To Abba Zakari, an maka wayo, ni kuma ba zan faɗa maka ba. A washe garin ɗaurin aure, Aliyu bai samu shiga wajen Jidda ba saboda zazzaɓi da amai da Maimuna ta yi ta fama da shi, sai da aka maida ta asibiti aka mata ƙare ruwa sannan ta samu ƙarfi. Kwanaki 2 da ɗaurin aure ya kira Uncle Yahaya ya sanar masa zai zo, don haka Uncle Yahaya da kansa ya sanar wa Jidda da take shan gyara ita ma a gida, kuma ya saka mamansa duk ta shirya wa Malam Aliyu abin tarba mai kyau, duk da ya ce zuwan dare zai yi. Da taimakon Maimuna da take fama da kanta ta shirya shi, a yanzu ta riga ta shagwaba shi da komai da komai. Abubuwa da dama da yake a halin yanzu duk ita take masa. Ta shirya shi ya yi matuƙar yin kyau a cikin boyel ɗinsa blue mai matuƙar duhu. Haka zalika hularsa ma blue ne, sai takalminsa ne da ya kasance baƙi. Maimunatu ta zazzaga masa turaruka sai da ya ƙwace tare da faɗin, ya isa mana haka malama, haba dan Allah, so kike ki je ki karyar min da tattalin arziki na na turare? Cike da dariya da take ta ce, haba dai yayana, da sauri zaka karaya haka? In dai turare ne za mu saka maka a cikin lefe ni da ƙanwata Jidda. Ka san mu maza na haɗo lefe, mu kuma mata mu za mu haɗo turaruka. Sannan kuma bayan ƙanwata ta zo za mu haɗo maka lefe na musamman mu kawo maka, wannan namu ne. A haba dai ta wajena, da gaske kike? Lallai ko da in kika yi haka zan ji daɗi. To ƙara zazzago turaren, in ma ya ƙare ai za ku haɗu. Ya yi magana haɗi da miƙewa yana karɓe kwalban turaren daga hannunta. Dariya sosai ta yi, ce, oh, me yasa kake da matsala ne? Ashe dama malamai ma sun iya irin wannan abin ɗin ne? Murmushi kawai ya yi har haƙoransa suka bayyana, ya damƙo hannunta tare da matsewa sai da ta ɗan yi ƙara tukunna. Wallahi da zafi, idan ka tsinke min hannun na ga wadda zai maka girki a gidan nan, don ko da ƙanwata ta zo ita ma ba za ta yi ba. Ahab, sai na je na auro na Hafsat, kin san ta ai, Mrs. Zozo. Dama kullum idan na tashi sai na ga saƙonta na soyayya, da na safe da na yamma da na dare. Duk da na ce mata mata biyu na gare ni, ta ce ko mata uku ne, kai ko ma a na huɗu ne za ta zo, saboda tsabar ƙaunar da take min. Cikin haɗa fiska Maimuna ta ce, ka zamo ba zazzage mayan mata kenan. To wallahi ka faɗa mata iyakacinka kenan, kai mijin mata biyu ne kacal a nan duniya. Don na ji su ya burra har suna yaɗawa a gidan Alhaji Khalil wai ka je neman auren ‘yarsa Hafsat. To don haka ka kiyaye kanka kuma ka gaya mata ba za ka ƙara ba, kai mijin mata biyu ne. Dama na yi shiru ne in ji ko za ka yi zancen, tunda na ji a bakin ‘yan uwa. Zazzagawa bayanmu ne, akwai su da son mata da gaske kenan fa, uwar gidan malam, wannan haka yake. Hannu ya kai zai kamo ta, gudu kawai ta inda ya bi ta bai samu kamo ta ba. Ka tafi, ƙanwata tana jiran ka, in ba haka ba zan kira ta in ce kar ta baka ruwan sha mai sanyi. Dariyan da bai shirya ba yayi kafin ya juya tare da cewa, za mu haɗe ai, habawa. Ki jira dawowa na, za ki yi bayani dalla-dalla idan na kama ki. Zuciyarsa cike da farin ciki da kuma jin ƙarin ƙaunar matarsa, gefe guda kuwa yana jin wani yanayi na zuciyarsa na ayyano masa wani irin zama za su kwashe shi da amaryar nasa mai kuka da tsoron. Dariya kawai yayi ya fice daga gidan. Saura kuma na ji wani daga cikin ku ya ce Abba Zakari ya zare ne aka killace shi. Mutum da Duniyarsa kenan kashi na 16. Ya dace ya gyara kayansa da kansa, aka ce ko Bilin Abdul sai marubuciya Mamar Zoli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Cikin masifa Gajiram ta mangare Jidda da ake wa kwalliya tana ta wani kauce-kauce. Wallahi ki shiga taitayinki, an gaya miki moɗin.
Sakarkaru irin ki ne da zamu bar ki ki tafi wurin miji har butsai har butsai babu gyara. Na kula sai na yi miki sabon sabis akan zaman gidan aure tukunna. Dariya Zara da Walida suka tuntsire da shi, saboda yau iyayen nasu dariya kawai suke basu da kunya da suke ta basu. Sai ɓaro manya-manyan maganganu suke yi irin ta manya. Umma da Yaruwayya suna daga ɗaki suna jin su, girgiza kai kawai suke suna dariyar su ƙasa-ƙasa daga ciki. Tsaf sun kimtsa Jidda yadda ya kamata tare da baje ta da turarukan ƙamshi na Maiduguri, ainihin jinin Larabawa. Kai, ka ji wani zancen banza. Ainihin jinin Barbarawa. Ai jinin Larabawa kan Fulani ne, jinin Larabawa. Dama su kan sai dai Barbarawan. Babu wata kwalliyar hauka da suka yi mata. Fauda ce kawai suka shafa mata da man baki mai ƙamshi, har da abin saka ƙamshin baki mai kama da sweet aka bata take tsotso a baki. Wai koyaushe ya shek zai rage zafi, in ji Balu. Wai ko ya shek zai rage zafi kai, in ji Balu, shi yasa suka bata. Kuka kawai Jidda ta sa musu saboda maganin da suke batan nan baki ɗaya tana jin wani yanayi wadda aka mata na auren farko ma bai gama barinta ba, gashi yanzu sun ƙara ɗiɗɗirka mata wani, kuma ga maganganun da suke yi sun girmi tunaninta, ga tsoron da suke ta cusa mata, ga jiram har da cewa take ƙila ma su samo mana bebi a yau ɗin nan. To ko ma dai yaya ne. Su Zara suka yi mata rakiya har gidan Uncle Yahaya lokacin da Aliyu ya iso, don haka maman Sadiq bata bar Jidda ta zauna ba, ta ce, "Dalla cire hijabin nan, malama." Sa ta ta cire hijabin kawai, ta ɗauki gele ta bata inda ta sanya. Idanu Jidda ta gwalalo kamar wata za ta sa ihu, cikin sanyinta da ya haɗu da rawar muryarta da yake son fashewa da kuka ta ce, "Maman Sadiq, dan Allah ki bar ni in sa hijabi na, a haka zan je, ni ba zan iya." Aikanta ƙarisa Uncle ya datse ta da wani mugun harara. Tuni ƙwallon da suka cika mata ido sun fara ƙoƙarin fitowa. "Wai ma tukunna me yake kamar da mu ne? Ke fa muke jira fa, tun ɗazu yana ta zaman jiran ki, babu kyau hakan, ai wulaƙanci. Kai haƙuri abban Sadiq, yanzu zan tafi." Maman Sadiq ne ta wai yanzu za ta tafi. Ta yi magana tana ƙara ƙoƙarin gyaggyara ta haɗi da jajjage karɓan handbag ɗinta ta jajjage kawai a gefe guda. Gele ta yafa mata a kanta inda ta ajiye jakan tana hararanta, murya ƙasa ƙasa yadda Uncle Yahaya da su Walida ba za su ji ba ta ce, "Saura ki je ki kasance masa wani irin dososo, ko kuma ki je kina ta wannan noke-noken naki. Mijinki ne yanzu, ki saki jikinki. Idan yayi abin da tuke ke buƙata ki ƙara masa ƙaimi. Ba na son iskancin banza, na gaya miki, duk abin da ya nuna yana so ki bar shi, so samu ma ki taimaka masa. Idan har kika kuskura kika yi abin da ba shi ba ko." Kai kawai ta iya ɗaga mata ta fita tana gyaran gyalenta zuwa kanta. Abin da bai dame ta ba a rayuwarta kenan, wato sa gyale kwata-kwata bata ma iya ba. Za ta iya rantsewa cewa tun da ta mallaki hankalin kanta bata taɓa tafiya da gyale ta fita unguwa ba. Da wannan tunani ta ƙarisa ƙofar sitting room ɗin nan, sai da ta ja gyalen ta ƙara rufe fuskanta da shi da jikinta, sannan ta yi sallama a hankali. Malam Aliyu da yake tsaye a kusan tsakiyar falon ya amsa mata da sanyinsa shi ma, haɗi da zumuɗin ganin amaryar nasa da ƙamshin turarenta da ya fitine shi tun kafin ta shigo. Sai da ta ja wasu 'yan sakwanni kan ta ɗaga labulen ta shigo, kanta na ƙasa, dama ga shi gyalen ya rufe mata fuska. Tana ganinsa saboda gyalen babu kauri. Ya ɗago yana hango ta kaɗan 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 kaɗan, ta ƙariso ta yi ƙasa da kanta saboda falon ɗin akwai wuta da Uncle Yahaya ya tayar da jan. Sassanyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya buɗe dukkanin hannayensa alamar ta taho gare shi. Ina, duk da ba za ta iya wannan rashin kunyan ba. Take ta koma jikin bango ta tsaya ta yi ƙasa da kanta yayin da zuciyarta ke ci gaba da bugu yana ƙaruwa. Murmushi ya mai sauti tare da takowa ya iso gare ta, duk takunsa na kusantowa gare ta ƙara tsunduma ta cikin tsoro yake, domin ta gama lura da gaske so yake rungume ta. Sai da ya zo dab da ita ya tsaya. Ƙamshin jikinsu da nashi da nata ya gauraya, ya ba da wani irin fitinannen ƙamshi na wani irin sirri da ke tashi na musamman, saboda iskar fankan da ke kaɗawa a wannan falon ɗin ya haɗu yake ba da wani irin kallonta yake yi tun daga sama har ƙasa. Duk da tana sanye da gyale, haka bai hana bayyanar halittar da Ubangiji ya mata ba. Shi kam ya dace da mata kyawawa masu kyan sura duka, domin Maimunatu ma kaya kan fa tabarakallah masha Allah sosai da sosai.
Sosai da sosai Jidda take jin idanunsa na yawo a jikinta, don haka ta ƙara ƙanƙame jikinta waje ɗaya. Murmushi ya ƙara saki, sannan ya ɗan ranƙwafo kanta yadda har tana jin numfashinsa a kanta. Cikin sassanyar muryarsa mai sanyi ya ce, "Lallai wannan amaryar tawa mai tsada ce. Idan dai har sayan fiskan nan zan yi, na saya da farashi mai daraja, Hauwa'u Jidda ta." Ya ƙare maganarsa yana sakin hannayensa duka biyu inda ya ɗage gyalen da ta rufe fuskanta da shi. Ya sauko da gyalen zuwa kafaɗarta. Da hanzari ta ɗago da idonta da ya gama cikewa da ƙwalla ta kalle shi, idanunsu ya shige cikin na juna. Ta yi azamar janye idanunta a ƙoƙarin dukawa ƙasa da take saboda mazarin da jikinta ya fara. Tun da take bata taɓa samun irin wannan kusanci da ɗa namiji ba, domin ko Alhaji Garba da aka musu aure bai taɓa riƙe ko da hannunta ba, don haka a yau take jin wannan lamarin mai matuƙar girman gasken gaske ne a gare ta. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kafin ta kai ƙasa ko kuma ta ida tunaninta, ya yi azamar cafko kafaɗunta ya miƙar da ita tsaye. Kan ta samu damar yin maganan da take ƙoƙarin yi, ya rungume ta a jikinsa. Rikicewa Jidda ta yi, jikinta na rawa da tsuma kamar mazari, abin ya haɗe mata har uku. Sabon al'amari, laruranta ya moɗa, ya motsa. Gargaɗin su maman Sadiq da kuma Uncle Yahaya da su Balu, Sheikh Aliyu kuma, limshe manyan idanunsa yayi yana karanto addu'ar tsari da kuma godiya ga Ubangiji a yayin da ya samu wata ni'ima daga gare shi, to akwai addu'ar godiya. Alhamdulillahi allazi bi ni'imati tatimmu salihat. Godiya ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wadda saboda ni'imarsa ce kyawawan ayyuka suke cika. To masha Allah. Duka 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 a nan zan dakata cikin littafin mu mai taken Mutum da Duniyarsa, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul, wadda Mamar Joli sarkin kwalliya shugaban Makof ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Mu zai zuwa kashi na gaba wadda a tare suke. A huta lafiya.